Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Critique, ƙalubalanta da zagi. Menene bambancin su a bisa tafiyan ƙasa? Yana da kyau musamman ma daga abubuwan da suke faruwa a réseaux sociaux, matasanmu mu gane bambanci tsakanin zage-zage da critique. Wanne ne doka ta baka haƙƙin ka yi, wanne ne doka ta hana ka ka yi? Ni ban san wannan abubuwan da yawa ba, amma ɗan Damagaram, ɗan Damagaram mai rawani, zan baku da shi ya baku daga cikin hikima da sagesse ta Damagaram zai bamu mu ji. Mai rawani kenan, faddal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتكلم عن النقد. النقد.
Kai, mai rawani ya manta Hausa ne ake, ya shiga yana ma mutane Larabci. Me ya samu mai rawani yau? Amma kai malam, malam, da Allah, da Allah, da Hausa, da Hausa.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Da Hausa. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Bambanci tsakanin critique a Hausa kenan, amma muna iya cewa kamar ƙalubalanta da zage-zage, musamman ma ga matasanmu wanda suna matuƙar ƙoƙari wurin gwagwarmayan ƙasa. Amma ya kamata kenan mu gane wannan bambancin don mu kiyaye insha Allahu gaba. Da farko dai, zagi zagi ne, kowa ya san zagi ba abun yi ba ne, ba sai mun shiga wani dogon bayani ba, musamman ma zagin uwa uba, musamman ma zagin mutane da suka hika shekaru, musamman ma zagin mutane wanda suka riƙe muƙaman ƙasa, suna ƙoƙarin su gyara tafiyan ƙasa, su yi aiki don ƙasa. Amma shi kuma critique, amma da Larabci shine naqd kenan, ko kuma amma a Hausa muna iya cewa kaman ƙalubalanta. Ka gani cewa a cikin amma ma'ikwanta ko a cikin ma'aikata ko ma kai har kanshi shugaban ƙasa ya yi wani abu wanda yana buƙatan 'yan ƙasa su kai mishi kuka don a ganin 'yan ƙasa ko kuma a décision kin da wannan babban ma'aikacin ko da wannan shugaban ƙasan ya ɗauka, décision kin da ya ɗauka batta kawo ma 'yan ƙasa gyara, har sai ɗan ƙasa ya hito ya maganta da a gyara. Wannan shine naqd, wannan shine critique. Sannan kuma critique a duka duniya haƙƙi ne na ɗan ƙasa, ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa ya hito ya ƙalubalanci hukumar shi. Amma kuma wannan haƙƙin da aka baka na ka hito ka ƙalubalanci ma'aikatan ƙasa, wannan bai baka haƙƙin ba wai ka hito ka ci zarafin amma ko shugaban ƙasa ko kuma wani babban ma'aikaci ko kuma ka hiddo amma wasu abubuwa wanda ba su wakana ba. Babban abun da ya kamata kullum mu kiyaye a ƙalubalanta ko kuma a critique da muke yi, da farko mu nisanci abu biyu. Na farko shine ƙarya. Kan mu ƙulla ma wani babban mutum ko kuma ko ma wane ne muke ƙalubalanta, kan mu ƙulla mushi ƙaryan da bata yiwu ba. Kan mu ce yayi kaza in dai bai yi ba, in ban mu da tabbaci 100%. Na biyu kuma zagi da cin zarafi. Duk mutumin a duniya, ko kai ne kake da gaskiya a cikin tafiya, ko kana da dalilinta a cikin tafiya, in ka hito ka zagi mutum, musamman ma ka zagi mutum uwa uba, ko mai maƙami ko mara maƙami, yana iya kai ƙaranka. Yana iya kai ƙaranka ya ce ka zage shi, kuma kotu sai ta hiddo mishi haƙƙin shi, tunda cin zarafi ka taɓa mishi rayuwan shi ne, ka taɓa mishi mutunci ne, mutunci wanda a duka duniya kotu tana karewa. Kenan abu biyun nan, zage-zage da ƙulla ma mutum ƙarya, yana da kyau mu kare. To hanyoyi kenan da zan mu bi wanda kullum hukuma tana iya saurara mu cikin mutunci, shine idan mun hito zan mu ƙalubalanta ko zan mu kai kukanmu, mu yi shi kullum cikin mutunci. Babba babba ne a Nijar, kuma mun san da cewa tarbiyyar mu ce muna girmama babba. Wani bin har ma in babba bashi da gaskiya, mu a tarbiyya da muka tashi, shiru muke, mu yi haƙuri kawai, sai dai mu yi fatan a gyara gaba. To yanzu matasa alhamdulillah kansu ya buɗe, kansu ya waye, kuma yanayi ya canza. Dole mu lattijawa mu yi acceptan wannan canjin na matasa, sai ya zamanto cewa muna da buɗin zuciya wanda za mu saurari matasa. To matasa nan, in za ku kai koke-kokenku ga hukuma ko kuma in za ku ƙalubalanci wani mutum, ko ma wane ne, ko ma'aikatan cikin gida ko kuma ma'aikata a waje a cikin ambassade daban-daban, yana da kyau kullum abin da za ku faɗi, ku faɗi gaskiya dalla-dalla duk yanda take. Duk ɓacewan gaskiya ku faɗe ta, amma da usulubi mai kyau, ta hanya mai kyau, ta hanya wanda ba kun zagi kowa ba, ba kun zo kun yi magana wata mai zafi ba, don ya zamanto cewa cikin ruwan sanyi, cikin gane ma juna, kun faɗi duk abin da yake zuciyanku. Kar ku ɓoye, kar ku ɓoye komi a cikin zuciyanku. In kun ga wani abu bai yi ba a cikin tafiyan ƙasa ko kuma a wasu ofisoshinku na jakadanci a ƙasashen waje, ku faɗi gaskiyan abun da ya kamata Ku faɗi gaskiyan abin da kuka gani bai kyau, kuma sannan ku faɗi gaskiyan tunanin da kuke so a yi a gyara. Haka in kun ga wani abu da baya tahiya a ƙasa, ku hito ku yi magana, ku kai kukanku. Wani bin hukuma tana iya ɗaukan decision ta ga cewa haka ne kyawun tafiyan, amma su kuma 'yan ƙasa abin da ya shahe su ne sun hi ganewa, sai su hito su kai kukansu ga hukuma. Kenan yana da kyau kullum mu faɗi abun da yake zuciyarmu, amma mu bi hanya mai kyau, ba tare da zagi ba, ba tare da cin zarafi ba, ba tare da yin ƙarya ba. Wannan haka sai ya zamanto cewa Nijar kinmu mun gina ta, kuma an samu wani pont, bridge kenan, wanda yake haɗa tsakanin matasan da su latizawan, tsakanin mahukuntan da wanda suke iko, ya zamanto cewa akwai ganewa. Kuma a nan muke kiran mahukuntanmu na Nijar, musamman ma latijawanmu na Nijar, da mu samu buɗin zuciya. Matasanmu yau yana da kyau latijawan ƙasa mu yi accepting da cewa a 2026 kenan ba 1986 ba ne, tarbiyya ta canza. Kuma a bisa réseaux sociaux nan matasa sun koyi abu da yawa, sun san abu da yawa na sanin amma haƙƙinsu ko kuma na wani abu. Kenan kira ne su ma ga mahukuntanmu da fatan cewa suna ɗora ma zuciyansu dutse, suna haƙuri, suna riƙewa. Duka wa'annan yaran masu wasu abubuwa a bisa réseaux sociaux, wallahi ni ina da tabbacin cewa garantie 100% dan ƙasa ne, dan son ƙasa ne suke yi. Kuma zuwan CNSP kinnan, zuwan CNSP kinnan shi ya tado ma wa'annan matasan son ƙasansu. Zuwan CNSP shi ya nuna ma da 'yan ƙasa na cewa su ma su yi participer, su shiga a cikin al'amarin ƙasansu, abin da ya ba su dama har suke hitawa suna faɗin ra'ayinsu a bisa tahiyan ƙasa. Kenan ku shugabanni ku yi haƙuri da su, yaranku ne, ɗiyanku ne. Idan matasa sun yi laifi, idan matasa sun yi laifi, in dai ba laifi ba ne na cin amanan ƙasa, in dai ba laifi ba ne na ta'addanci, in dai ba laifi ba ne na wani mujirmanci, sun yi kisa ko wani abu, in dai laifi ne kawai na cewa ko sun yi zagi ko sun faɗi wata magana mara daɗi, to muna kiran shugabanni a samu hanyoyi masu kyau wanda za a je a ja kunnen wa'innan matasan, ba wai a kama su ba, a rihe su a gidan kaso. Kuma muke fatan ambasadorinmu a ƙasashen waje gaba ɗaya za su dakatar da kama ɗan Nijar, a ɓata mishi rayuwar shi a inda yake, a sa shi cikin jirgi gaugawa wai a kai shi a Nijar, a mishi wannan cin zarafin, a ɓata mishi rayuwar shi gaba ɗaya. Muke fatan duka jakadunmu da suke ƙasashen waje za su tsaida wannan abun. Muke fatan jakadunmu da suke ƙasashen waje za su tashi daga yau su riƙa zuwa cikin gidajen kaso ko kuma cikin likitoci ko kuma cikin makarantu, su riƙa diba halin 'yan Nijar wanda suke wahala a cikin ƙasashen da suke don su samo musu gyara. Ƙarin kuma kira na ƙarshe daga ma'aikatanmu, musamman ma ma'aikatanmu da suke ƙasashen waje, na cewa amma privilege kin da kuke da don ku yi aiki don ƙasa ne, ba don ku je kuna ba matasa tsoro ba, kuna neman ku riƙa kakkama su, tunda matasanmu na Nijar, fi sabilillahi, fi sabilillahi, a bisa réseaux sociaux, musamman ma matasan Libya, su ne suka ba da dauri mai mahimmanci na kare ƙasa. Daga su aka fara, kuma da matasa da yawa daga ƙasashe namu daban-daban. Kenan kan mu gani kawai laifinsu mu riƙa manta kamawan ƙasan da suke yi. Yau a réseaux sociaux matasa ne suke protéger ƙasa. Kenan mu yi guider su, mu ƙara ƙarfafa musu gwiwa, mu ƙara musu ilimi don ya zamanto cewa combat kenan kowa ya yi nashi gefe. Critique haƙƙinka ne ka yi cikin usulubi mai kyau, amma zagi, duk wanda ka zaga yana da haƙƙin ya kai ka kotu. Shine kiran da muke ma matasa na cewa daga yau kinnan mu yi ƙoƙari mu kare, mu yi ƙoƙari mu gyara don mu ci gaba da yin gwagwarmaya don ƙasarmu. Allah ya ƙara kawo mana haɗin kai a ƙasarmu Nijar. Allah ya ƙara ba shugabanninmu da manyanmu da lattijawa duka na ƙasa haƙuri da ganewa na cewa abin da yaran nan suke, abin da matasan nan suke, ɗiyansu ne suke wannan hayaniyan, kuma mu yi ƙoƙari mu riƙa encadrer su, muna gyarawa. Allah ya sa mu dace.